Barkamu da dawowa wannan hutu na rabin lokaci. Akarmakallahu, barkamu da dawowa wannan hutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Malam, idan mutum yayi atishawa amma bai ce alhamdulillahi ba, shin za a iya ce masa yarhamukallah?
Ai sharci shi yayi.
Na'am.
Sharci ce shi alhamdulillah sharci ne.
Na'am.
Haka ka kafa mana.
Na'am.
Eh, shi yayi alhamdulillah shi da al'umma la'alla yayi ba ka ji ba, wani abu ne daban.
Na'am. Allah ya bada lada. Tambayar mu ta gaba ta ce assalamu alaikum, shin ya halasta mutum ya biya wa wani kuɗi ya yi masa tausa? Kuma menene hukuncin buɗe irin gidajen da ake buɗewa domin yi wa mutane tausa? Daga Adamu.
Ban gane ba ni, wannan sabon magana ne. Tausan wa yake ma wani? Ka san yanzu a karmakallawa.
Na'am malam.
In ba 'ya'yanka ba ko iyalinka su ma tausa. Fitina Iblis na da yawa. Ko namiji zai maka tausa, watan baka yi sa ba shi aya abin da Allah baya so. Tunda akwai kawo lutu.
Gaskiya.
Don me za ka tube tausa kuma sha an taba ko ta ina? Jama'a, akwai injinan da yake ma masa mutum. Amma lalacewa ya kai kana kwance katu. Katu izo idan ne ina maka tausa. Zai yiwu shaitan ya zayyana maka. Abun ya kai mace ma tana neman mace a kasan nan wanda da ji muke mafarki ne, muna ganta suniya ne, almara ne. Yanzu ga shi hoto an fito katuwa ta rungume katuwa tana mata kishi. ‘Ya'yan musulmi kuma ba na kudu ba ne, yadda da ake zagi mutanen kudu. Musulmi ne. Yanzu mutum a mutunce, me kake so a duniya nan? Akwai injina kuma kana da iyalinka ta maka abin nan. In baka da iyali kuma in dai baka da lafiya ne, ka je asibiti, akwai yadda za a yi su akwai inji zai ma masa ma. Ko kuwa ka gudu, ka yi gudu ka samu abin nan. Ko ka san yadda za ka yi motsa jikinka.
Na'am.
Amma katu yanzu yadda nike ji ma wai abu da mace ne take ma namiji matosa ba matansa ba.
To.
Eh, wannan lalacewan kage mutafaka alai ne. Ba matanka ba, mace aginabi ta zo ta taba jikinka. Aba jama'a, aba jama'a, aba jama'a. Me ake so ne? Namiji ya balaga fa. Akwai wani abokinmu muna karatu a Madina. Ya fada gyarabawa, an hana shi tuhowa. Ina harami na karatu. Ya ce billahi lazin sauci mace ya ji shi da imani. Ka balaga, ka ci ka koshi, ka ce ka ma mace tausa. Ko mace ta ma, ka san wannan sokana ce kawai ake so a ma addini. Ko arnan ma ba sa wannan, arnan masu mutunci. Akwai arna mai mutunci na duniya, yana gan shi yana da mutunci, kare mutuncinsa. Ba kowane arna ke wannan iskancin ba. Allah ya kare mu. Wai yanzu ma farce ma mace ta balaga ta kira katun da ya sha rana ya share ke ya balaga nema aiki yi fasikanci yadda ya gin dama, katuwa ta zo ta mika masa hannu irin masu yanke farce na a cici. Me yake so kuma? Ya ci ya koshe ya share ke, kwaɗe na tare da shi, shi ka zo ka mika hannunki kai a yanke ma farce. Saboda me? Me ne yanke farce yanzu jama'a? Kasalan ya kai sha mika ma wani. Allah ya yi mana. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito daga Asma'u, take cewa malam, don Allah menene hukuncin yin ushiriya?
Bai kamata ba.
Na'am.
Bai kamata ba, bai halatta ba.
Na'am. Tambayar mu ta gaba.
Ina daga cikin ajisan da Abdullahi bin Mas'ud ya gaya wata mace taghayyur khalqillah ne.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga Dogara Magaji, yake cewa assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin dillanci a musulunci?
Dillanci ba haram ba ne. Ma'ana ka gyama mutum kwastoma, ka nuna masa kwai baka firinsa, ka nemo wanda zai sayarwa, shine dillanci fa.
Na'am.
Ina da fili ban da lokacin sayar da lokaci, kuna da mota in wakilta ka je ka saya ko ka nemo wanda zai saya. An sai zan baka abin nan. Wannan shine dillanci.
Na'am.
Ibn Abbas ya ce wannan shine dillanci. Ko kasuwa, mutum yana da kasuwa, shi ka ce ka kawo masa mai sayarwa, shi ka ce isa ya gya masa jama'a,
Na'am.
ba laifi.
Na'am.
Amma yadda dillalinmu suke yanzu, zai je ka ba shi amana ya sayar, ka ce sai da miliyan 1, sai a nan wurin ya saya zaka ba shi, shi je sa kasuwa miliyan 2, kana ta neman kuɗin tun da ba sayin da shi ke so ba, ba zai sayar ba.
Mm.
Shi ya kara nasa, duk son kudinka ba za a sayar maka ba. Shi je sai miliyan 2 a can, shi nemi wancan ya bashi wani abu la'adan, shi zo kuma ka bashi nasa.
Mm.
Shi ka tashi kamar masu sai da kankaran ne. Ka ga yanzu masu sai da kankaran sun fi ci riba da masu shuka shi.
Mm.
Wani kawai sayan sa yayi gonan wanda ya shuka ya sha wahala, shi a ji gona sai da kankaran 200. Wani katu shi zo cici sai da shi 500, 800 ya cinye.
800.
Shi bai ma sayin da aka shuka ba. Kai da ka shuka kayi wata 5 wata 6, ya kayi wata 3 wata 2, kafin ka nome ka fito da su a ciyawa kawo, baka samu 500 ba.
Mm.
Wani ha kawai an soke shi ne karɓa, shi ya samu dungu ta yanka kan mutane. Shi sa ba za a samu arha abubuwa ba. Mai noman isha an zaba wanda yake cici cira miyan ka ci 50. Amma yanzu an ji a tafi mota a ji a ɗauko cikin a fito da gyakuna a fito da wannan, shi ma zaba ne. She wanda ya shuka waye gari bai ci riba 200 ba. Wannan ba daidai ba ne. Shi ke kawo abubuwan tsada a cikin a garin. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Malam, to kamar ni ne yanzu zan shiga kasuwa kuma ban san yanayin inda abubuwa suke ba. In na ɗau wani ya zaɓo min abin da nake buƙata kuma sai in bashi wani abu, shi ma wannan zai shiga cikin dillanci?
Izabo baka san abun ba ko menene wannan ihsan ne wannan.
Na'am.
Ka kyauta masa ne. Ihsan ne wannan.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda bai bayar da zakka ba tsawon shekaru amma yanzu ya tuba, to sai ya biya ta shekarun da suka wuce ne?
Dole ne. Bai biya ma zai sha mamaki a lahira.
Na'am.
Mutanen mu ana zance addini farko ba sai sun karanta addinin ba.
Na'am.
Wannan shine tashi hankali. Ba san addinin rukunin biyar dole shi an yi shi. Kuma tunda ba sa so shi sun ga tambayi gyabu mutane wanda ba su da fahimta.
Na'am.
Zakka wajibi ne. Bayan imani da sallah shi zakka. Hakkin Allah ne.
Mm.
Shi sa manyan malamai sun ce ko ka sata kuɗin mutum miliyan 10 ka ajiye, kafin a kama ka kuɗin ya yi shekara gunka shi ka fito da haƙƙi.
Mm. A matsayin mutum ma ɓarawo.
Ba naka ba ne, barawo ne kai ko nan fashi. Shi ka doki kuɗin mutane ka ɓoye ya kai shekara. Za ka fito da haƙƙin kuɗin mai shi kuma ya zo shi ka biya shi kuɗinsa cash. Saboda shekara ya yi kuɗi na da haƙƙi ka bayar. Ba Allah zai tambayan ka. Ina da haƙƙi. Wanda bai ba da zakka ba ko shekara 10 ne ya lissafi bayarwa. Saboda Allah shi ya baka.
Na'am.
Wannan shi ne ka'ida. Ka fito da zakkan kuma zaka bayar ka ba mutum da an ba shi, shi ma shekar mai zuwa zai iya fito da zakka.
Na'am. Ba irin ta 5,000 biyar ba.
Eh, ai wannan wasan yara ne. Imam Maliki ka kai fara. Shi amma in kana irin wannan na gida a arewa ai dole 5,000 shi ka bayar wani lokaci. Fakiran guda nawa ne? Wani in ka ba shi wannan shekarar bai mai zuwa baka ba shi ba, kun kulla gaba ke ne layin malkiyama. Baka isa shi zai hada ka da maman naka.
To sai yanzu ƴar ta biyar biyar ɗin koko dai?
Eh, akwai wurin zaka ba biyar biyar, akwai wanda kuma shi ka dunkule.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake cewa malam, don Allah a tunatar da maza su rinƙa taimakawa iyalansu da abin da zai gina musu jiki a bayan sun haihu.
Mai jego aka sa Hausa ba shan daban. Suna da naman da ake gasa masu da abubuwan da ake yi.
Na'am.
Wannan shi dai a ce an lalace yanzu.
Gaskiya.
Amma mai jego, me yasa wayansu mai jego ma suna Bala'i da mazan su wai ba a yanka ba. Suna ganin ma yankan da ake dan Allah so ake yi. Saboda haka shi dan lalace. Ka gan wasu yanzu ba su da abun yi. Shi ba shi da noma saboda garin ya yi girma. Bai koyi sana'a ba, ba abin da ya iya sha daidaita sahu. Shi ma bai iya ba, shi an sai masa ne zai gangan ituka. Bai iya daidai da sharan kirki bai iya ba. Ya balaga an sa shi karatu ya ki. To amma yana da ya balaga ina bin 'yan siyasa, yana da dogon liga ko babban liga ya goge shi a wuri mata huɗu.
Hudu shi kadai.
Eh, saboda ana yi maula a bashi dubu da nan 50,000 na shi kama gidan a nan Ungogo, ya kama nan, kama nan, ya samu zawarawan da sun gashi a aura. To abin da shi ke so iringa zo yana saduwa da su, ciyar da ita da kula da karatun yaran bai shafe shi ba. Wata ta tare ni wata ta shida bata ga mijin ba. Shi take tambayan menene ne, tana nan gabas da Kano. Su huɗu ne, ba shi da abun yi. Ba abin da yake sunan kawai ya iya je sadda su. Shi matan ta ce da ni yanzu an yi wata 6 kenan shi bai san yadda zai same ta ba. Tana ina wajen kishiyoyinta. In ya zo kuma ana marmarin ita ta daɗe. Kafin a farfado a ce a kawo kuɗin cefane, shi ya canja wani gida kuma. Sai su matan in ya je can ya yi dan kwana 5 kwana 6 kafin marmari tafiya fara lissafin kwanan a fara lissafi zancen ba da kuɗin cefane. Eh, shi ya yi wudon.
Sai ya gudu.
Amma lokacin da ya zo ita ce ta manta da mazancen lissafin kuɗin cefane tunda tana bukatansa. To haka ke na san wanda kuma yana nan wannan matansa uku. Shi da ya bata sau ya tafi wani gari masalama babu. Shi je dawo kuma matansa ne.
Kuma yana son su?
An kyankyasa fa. ‘Ya'yan suke da shi wani biyar wani shida. Ta yi matan suna sa aure bayan da za a yi. Shi kuma ba shi da aikin yi. Wannan shi ne tashi hankali.
Allah ya kiyaye.
Na'am.
Tambayar mu ta gaba tana cewa malam mijina baya bani abinci saboda ina aiki. Don Allah malam, haƙƙin ci da kaina yana wuyana ne saboda ina aiki?
A'a. Shi dan kun shirci da cewa zai barki shi ya sa ki a makarantan ya biya kuɗi da yawa, kun yarjejeniya kuɗin da ya biya ki kin yi karatun ga sakamako abin da za masa. Amma ban da wannan shircin waje yayin ki kai karatu shi ko ya sa ya yi karatu. Ciyarwa yana nan shi dai Allahumma ita kuma ta yi ihsani. Bayan da mace ki fita miji barki ki doki ma'aikaci a gida ki zuba shi na buƙata abincin kirki ya hankura mai wanke wanke ki dafa abinci.
Ci indomi.
Eh, ci indomi.
Abincin yaran nan.
Iya hankura kuma ki karɓi albashi ba za a bata shi ba wannan. Eh, ba baiwan ba ne ke, bawanka ne ke. Amma kuɗin nata ne. Amma dan kyauta masa don a zaman lafiya. Amma wani katu matan tana aiki to shi ke nan ma salam shi ya zauna. In ga wasan yara ina shi ne zai zama masu riƙe yara albashi a zuci tola a ta ci saboda bashi da zuciya ba zai nema mu ba. Wannan kuma ba daidai ba ne.
Allah ya kiyaye.
Ita Allah bai kallafa mata ta ce da ke ba.
Na'am. Tambayar mu ta gaba tana cewa malam dan Allah a yi wa mutane nasiha dangane da maƙwabtaka, domin kullum al'amuran maƙwabtaka yana taɓarɓarewa malam.
Eh, ƙwarai kuwa saboda ana duba fim ana duba inda turawa suke na wani na sama wani na kasa shi ke shekara mako gaisuwa ba yi.
Saboda arnanci.
Ya fara ba na ci kawai isa da rashin hankali. Eh, baturen yaro ya balaga zai bar gidan ubansa dai duk ko ina ya tafi. Ba gan shi ka gan wani lokacin maulidinsu lokacin bikinsu sha doki yayansa a kai shi kurkuku don ya hadu da jama'an kurkuku su yi bikin. Mutane ba san me zumunci ba. Yaro ya balaga kore shi a gida ya tafi ko ta ina. A jina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana inda zaka so dan wanka so iyayenka. Wannan shi na ji ne. Amma waɗannan yadda ko yake wanda ya balaga san ko ina yake. To wannan ba daidai ba ne. Ya shiga ƙasashen Larabawa. Mutum makocin ka sai aka ba ma ka san ko yake ba. Wannan shi ke sa suna cikin damuwa. Ka ga mutum na cikin damuwa ya rasa abin da ke damunsa.
Kaga muna da fakira na amma an kirsa kwance yake.
Ko bai ci ba kuwa.
Ko bai ci ba bai sha ba. To wani gari za a gani mutum na da dukiyan amma an kirsa ba kwance yake ba. An zaba Allah ya kimsa ma zuciyan kullum cikin damuwa yake. Saboda wanda zai doki masa kewa.
Malam, tambayar mu ta gaba tana cewa malam, ina da makwabci amma yana tozarta matarsa ta farko da 'ya'yanta tare da cewa suna yi masa biyayya, amma kullum wulaƙanta su yake yi. Mu makwabtansa da 'yan uwansa mun yi masa nasiha da wa'azi da gargaɗi, amma ya ƙi ji, ya ƙi gyarawa. Don Allah malam ka yi masa addu'a kuma a yi masa nasiha. Masu irin wannan hali gaba ɗaya su ji tsoron Allah su daina. Daga Baban Zuhuri.
Ya nuna ya rena matan ne da 'ya'yan ne inda aka faɗa haka yake. To ji tsoron Allah. Mata amana ne wallahi. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata amana ne. Ba yanda za ka wulaƙanta mace ka ji daɗi a rayuwa. Manzo Allah ya ce khairukum khairukum fi ahli wa ana khairukum. Ya ce mata kun riƙe su amana na ka kawo muku, ku riƙe su da amana. Me na wulakanci da 'ya'yanta? Wata na zaka so yaran su yafe maka ba yanda za a yi.
Sun mutu.
Eh, ai su ka mutu. Yaran nan fa ba daidai ba ne ka ringe yin wannan ba daidai. Me yasa zaka doki laifi wannan sa zuba masu? To me yawan ta yi ne? To shi wayansu abu kuma karon kallon mana Nuhu da makota da yaran ba za su gane ba. Shi miji zai gane. Ya sai akwai wasu abubuwa wanda in ba mijin ba wanda zai iya sani. Landa tana wani laifin da mijin ba zai iya faɗa ba, ba zai iya gaya kan ‘ya'yansa ba. To wannan sha Allah shi ne sani. To abin da suka ce a yi addu'a Allah ya shirye su baki da Allah ya samu dace.
Amin. Amin. Tambaya ta gaba tana cewa malam, a yi nasiha ga matan da suke zuwa wajen maza suna yi musu kitso ko ƙunshi ko kuma yankan farce ko gyaran jiki, domin abin yana faruwa kuma daɗa yawa yake, daga Aisha.
A ni ban san da wannan zancen ba. A ni ban san wannan zancen ba. Kiso kuma namiji kiso dan Daudu ba a kun tabbatar.
Eh malam, ko ni na san inda ake wannan. A nan garin na sani.
Ka tuyi ma mata kiso.
Sosai kuwa.
Matan tana da miji.
Sosai malam. Sosai.
To Allah ya isa. Cika.
Wallahi malam, har yankan farce.
A yanzu farcin da na ji malam an bayani amma kiso.
Wallahi malam. Za ka iya samun ma ko wannan yana gyaran farce, wannan kuma yana kitso duk a lokaci ɗaya. Ko matan musulmi ne suke zuwa.
Wannan mazan arna ne.
Masu yin kitson? Eh.
To Allah shirye mu, to Allah kiyaye.
Kuma bayan ya yi ma ya ƙara mata gashi malam.
To Allah ya yafe mana wannan abun sai ya hankuri mu fahimce shi tukunan gaba. Bismillah, Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Allah ya shirye mu. Lalacewan shigowa yake yi ba wani abu fina-finan da iskancin da ke faruwa shi ke mana waɗannan abuwa.
Na'am.
Amma Allah muna kuka Allah ka shirye mu da 'ya'yanmu da matanmu.
Amin.
Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, don Allah menene gaskiyar lamari dangane da ɗaura laya?
Laya na mai me a ciki? Laya na mene ne? Daura laya, laya kashi uku ne.
Na'am.
Akwai wanda kasusuka ne da tarkace, dan bashi da asali.
Na'am.
Akwai wanda abin nan surkulle ne, suna aljanu da khatimi ake rubutawa na duk kwandam waɗannan. Wanda ake lissafi a kansa shine ayan Kur'ani.
Na'am.
Shin za a iya sa yaro ko ba za a iya sa ba? Rajin kauli barin sa ya fi.
Na'am.
Shi ne fi. Na'am.
Akramakallahu, duba da lokaci ya kawo jiki, za mu dakata nan. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi, ya ba da ikon ci gaba da wannan shiri namu na Hasken Musulunci. Yan uwa masu saurare, duba da lokaci ya kawo jiki, a nan za mu dakata. Kada ku manta za ku iya aiko mana da saƙon tambayoyinku ta waɗannan layuka kamar haka: 08036933334 ko kuma 080616195 70. Ni da na jagoranto wa malam karanta wannan tambayoyi, Abu Abdulhalim Nuhu Ubala Ibrahim, sai ɗan uwa Malam Aliyu Sale ya gama wanda ya ɗauki wannan shiri, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa sakamako da gidan aljanna. Wannan shine ƙarshen halkan mu ta 14. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sake tara mu a hasken musulunci halka ta 15. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا